Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna ci gaba da karatu kan wannan gaba da Ibn al-Qayyim yake magana akan haƙuri, nau'in haƙuri guda biyu, haƙuri akan aikata abubuwan da aka yi umarni da su da kuma haƙuri akan barin abubuwan da Allah ya hana. Dukkaninsu abubuwa ne manya-manya masu girman gaske waɗanda addinin bawa yake ginuwa a kansu. Amma a nan yana magana akan fifiko ne. An gane, yana magana akan fifiko tsakanin waɗannan guda biyun ne. Ya ce, as-sadisa ashar, fuska ta 16, أن العبد إذا أتى بالمأمور به على وجهه ترك المنهي ولا بد. Bawa wato mumini musulmi idan da zai zo da abin da aka yi umarni da shi ala wajhihi kamar yadda yake, ya zo da shi kamar yadda yake cif cif, shine ala wajhihi, ya zo da shi cif cif, taraka almanhiya wala bud, to dole ne ya bar wani abu da aka hana ne. Inda zai zo da abin da aka umarni da shi, to wannan zuwa da abin da aka umarni da shi yadda yake, to zai zanto ya bar wani abu ne da aka hana shi. Fal maqsudu inma huwa fi'lul ma'mur. Haka abin da ake makasudi a nan shine aikata umarnin. In ya aikata abin da aka umarni da shi, to ya bar abin da aka hana. Kamar misali ikhlasi, misali tun yayi ikhlasi, shi an yi umarni da kai ikhlasi, wato kai dan Allah, ka tsantsanta addinin ka dan Allah. Yayin da kai ikhlasi, to ka bar wani abu da aka hana shi ne riya. An gane? Aikata ikhlasi din ya haifar da barin wani abu da aka hana shi ne riya. A ce bawa ka zama mai kame kanka, bal yasta'fif ladin la yajidun nikaha, ka kame wanda bai da aure, ya kame kansa, yayi wannan umarnin ya kame kansa daga aikata laifi. Wannan kame kan zai haifar da me? Zai haifar da barin zina, wanda abu ne da aka hana shi dama. An yi umarni da iffa domin ya, yayin da aka umarce shi da yayi adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Da zarar yayi adalci, to ya bar wani abu da aka hana shi ne, shine zalunci. Don haka duk sanda ka aikata wani al-ma'mur, to wannan aikata ma'mur din zai haifar da barin wani abu da aka hana ne. Saboda ka shi aikata ma'mur din shine manufa ta farko, wancan kuma zai biyo baya ne a sakamakon aikata abin da aka yi umarni da shi. An fahimta? Saboda ka yake nuna maka cewa aikata abin da aka yi umarni shine gaba, domin yana haifar da barin abin da aka hana ka. An gane ko? Wa man fa'alahu wa ma'a fi'lihi ala wajhihi yata'azzaru fi'lu al-madi. Matukar za ka yi abin da aka yi umarni da shi kamar yadda yake cif cif, to zai wahala kuma a ce ka aikata abin da aka hana. Mutumin da duk zai aikata, zai yi ikhlasi a cikin aikinsa, to ba za a ci kuma ya riya ba, ba za su haɗu ba. An gane? Domin diddani ne la yajtami'an, ce gashi ko mu ce ma naqidan ne, ko dai a samu kana da ikhlasi ko a sami ka kana riya, ba a samu babu ko ɗaya ba, ba ikhlasi ba riya. Falmanhiyu anhu fil haqiqati huwa ta'rid al ma'mur lil ida'a. Aikata abin da aka hana alal haqiqa kawai bijirar da abin da aka yi umarni da shi ne ga tozarta, wato ka tozarta abin da aka yi umarni da shi ne, shine ya haifar da aikata abin da aka hana. Tozarta abin da aka yi umarni da shi shine ya haifar da abin da aka hana. Saboda ka shi ne maganar bin umarni din shi ne a gaba. Yayin da ka tozarta shi, tozarta shi din shine ya haifar da aika samuwar abin da aka hana. Fa innal abda idza fa'ala ma umira bihi min al-'adli wal 'iffati, idan bawa zai yi abin da aka yi umarni da shi na yin adalci da kame kai, imtana suduru zulmi wal fawahish minhu, to ba zai yi a ce yayi zalunci ba ko ya aikata alfasha, ya aikata lalata. Saboda haka da zarar yayi abin da aka yi umarni da shi na adalci, Allah ce ku yi adalci, to idan yana yin adalci to babu maganar kuma sabuwar zalunci tare da shi. Haka nan in ya kame kai, ya kame kansa daga aikata alfasha, to ya kaucewa aikata duk wani abin da aka hana shi. Fadakhala tarkul manhi fil ma'mur dimnan wa tab'an.
Saboda barin abin da aka yi hana ya shiga ƙarƙashin aikata abin da aka yi umarni da shi, ko dai ta hanyar abin da aka yi umarni da shi ya ƙunshe shi, ko kuma ya biyo bayansa ne ya haifar da shi, dimnan ne ko taba'an ne. Walaysa kadhalika fi aksihi, amma ba akasinsa ba, akasinsa ba haka ba ne. Fa inna tarka al-mahzur la yatadammanu fi'l al-ma'mur, domin aikata barin abin da aka hana ba da zai ƙunshi aikata abin da aka yi umarni da shi ba. Fa innahu qad yatrukuhuma ma'an, domin zai iya barin su duka biyu, kamar yadda ya misali a baya, kama taqaddama bayanuhu, kamar yadda ya misali a baya a fuska ta 15 ɗin nan, inda ya ce zai iya barin sujada ga gumki ko ya bar sujada ga Allah, saboda zai iya barin su duka. To amma ai akwai abubuwan da ake hana su barin su yastalzimu aksahu, kamar misali zalunci. In mutum ya bar zalunci shine yayi adalci. Barin zalunci adalci ne, barin riya ikhlasi ne. Riya ita ce take muqabilin ikhlas ko wasu abubuwa ko banda riya akwai wani abu da yake muqabilin ikhlas? As-sum'a wal ujub, kai dan aji ko kai dan ka birge. An gane? Ita riya kai dan a gani a yabe ka. Sum'a kai dan aji labari, ba wai ka zo dan wani ya gani ba, wataƙila ba ma wani wanda ya gani sanda kake abin, amma ka ji kana labari, shine sum'a. Riya kuma ka zo gaban masu wanda za su yaba maka, ka zo kana yi gaban su, in ka koma gefe kuma sai kai wani abin da ba haka ba, ta ce riya. An gane bambanci tsere da shi kuma al'ujub shine abin da zai sa maka jiji da kai, kaga ganin kai kafuwa da kafuwa da kafuwa da saboda kayi kaza. An gane bambancin su? To dukkaninsu suna muƙabilin ikhlas ne, suna rushe ikhlasi. Saboda dan mutum ya bar riya ba dole ne barin riya ya haifar masa da ikhlasi ba, sai idan ya bar duk wasu abubuwan da suke iya rushe ikhlasi. An fahimta? Amma kamar zalunci, rashin yin zalunci shine tabbatar da adalci. Adalci shine ka tsayar da komai a gurbinsa, ka tsayar da komai a gurbinsa, wanda ya cancanci abu ka bashi, wanda bai cancanta ba ka bashi, ko wanda ya cancanci sakamako ka yi masa, wanda ya cancanci hukuma ka yi masa, shi da adalci. Shi ne ake kira adalci. Kowane abu ka yi mu'amalance shi bisa cancanta, shi ne adalci. To idan ba ka yi haka ba to ka yi zalunci. Zalunci shi ne ka aje abu ba mahallinsa ba, ba a gurbinsa ba, ka ɗau haƙƙin wani ka ba mu wani, ko ka hana mai haƙƙi haƙƙinsa, ko da baka ba mu wani ba, amma shi ka hana shi haƙƙinsa. Wannan sunan shi zalunci. To adalci shine akasinsa. To kaga idan mutum ya bar zalunci ya tabbatar da adalci. Saboda ka bar akwai wasu abubuwan da suke turuku ne, bari ne, wato akasin su yana tabbata ta hanyar barin su. An fahimta? Saboda haka ba ta kowane wajihi ba ne. Fa ulima anna al-qasda huwa iqamatu al-amri ala wajhihi. Saboda haka a nan muka gane cewa maqsudi shine a tsayar da bin umarni, a tsayar da abin da aka yi umarni da shi ko bin umarni ala wajhihi kamar yadda yake, wato cif cif kamar yadda ya dace. Wa ma'a zalika la yumkinu irtikabu al-manhiya albatta. Idan kai haka kuma ba za ta a ce kuma ka aikata abin da aka hana ba. Wa amma tarkul manhi, amma ka bar abin da aka hana, fa innahu la yastalzimu iqamata al-amr. Wannan baya lazimtar tsayar da umarni. Nace bal yastalzimuhu min ba'd wujuhi, ta wasu ɓangaren yana lazimta, kamar barin zalunci yastalzimu al-adl, kamar zalunci ka abin nan sama al-iffa abin nan tarkul fawahish yastalzimu al-iffa. السابع عشر fuska ta 14, قال ta 17, أن الرب تعالى إذا أمر عبده بأمر ونهاه عن أمر ففعلهما جميعا كان قد حصل محبوب الرب وبغيضه. Idan bawa ubangijinsa zai umarce shi da umarni, ya umarce shi da wani abu, sannan ya hana shi aikata wani abu. Bawa ubangijinsa zai umarce shi yayi kaza ya bar kaza. Fa fa'alahuma jami'an, sai duka yayi abubuwan biyu, yayi abin da aka umarce shi ya kuma yi abin da aka hana shi.
Qad haskana qad hassala mahbubar rabbi wa baghidahu. To kaga a nan ya zo da abin da ubangijin yake so, ya zo kuma da abin da ubangijin yake ki. Ya ce kada yi abin yi kaza, kada kai kaza, sai duka yayi biyu, yayi da wanda aka sa shi da wanda aka hana shi. To kaga yayin da yayi abin da aka sa shi, yayi abin da ubangijin sa yake so. Yayin da yayi kuma abin da aka hana shi, yayi abin da ubangijin sa baya so. Yayin da ya hada su duka biyu, ya hada abubuwa biyu, ɗaya Allah, ɗaya ubangijin sa yana so, ɗaya ko baya so. Faqad yaqumu lahu min mahbubihi ma yadfa'u anhu sharra baghidihi wa yuqawimu. To tana yiwa wannan abin guda ɗaya da yayi mai so, wanda yake so, ya tsaya gaba ɗaya ya magance aikata wancan abin da yayi mara kyau. Abu ɗaya nan da yayi mai kyau da yake so, sai ya magance wancan abu da yayi mara wanda baya so. Wala siyama idza kana fi'lu dhalika al-mahbub ahabba ilayhi min tarki dhalika al-baghid. Musamman ma idan ya zanto aikata abin da ya umarni da shi, aikata abin da ya umarni da shi ya fi son sa, ya fi girma abunsa sama da barin abin da ya hana. Ya aikata abin da aka umarce shi da shi a gurinsa ya fi girma akan barin abin da ya hana. To kaga sai aikin nan da ya yi mai kyau sai ya cece shi daga wancan abin da ya yi mara kyau. Fa yahabu lahu jinayata ma fa'al min hadha bi ta'ati ma fa'ala min al-akhar. Sai wancan abin da ya yi mai kyau sai ya cece shi daga abin da ya yi mara kyau, daga aikin da ya yi mara kyau. Da'arsa da ya yi mai kyau sai ta cece shi daga laifin da ya yi. A nan idan muka lura kamar ƙissar Hatib ibn Abi Balta'a, lokacin da ya rubuta wa mushrikai labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo musu yaƙi, yaƙin Fathu Makka da za a fita. Annabi ya ɓoye labarin, amma Hatib ibn Abi Balta'a saboda ya samu wani abu na goyon na wato taimako daga wajen mushrikai kar su cutar da ƴan uwansa a Makka, sai ya rubuta musu takarda yake gaya musu Annabi zai kawo musu hari. Ba wai dan yana kin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba kuma dai yana son mushrikai ba. A dan wannan ya taimaka masa in sun tashi mugunta kar su taɓa ƴan uwansa. Sauran musulmi duk suna da ƙabilu masu ƙarfi a Makka da ba za a iya taɓa danginsu ba, ko da ba su ma musulmi ba ne, a ko da musulmi ne ba su taɓu ba saboda ƙarfin ƙabilarsu. Amma shi baƙo ne, bai da ƙarfi a cikin garin Makka. Don haka ‘yan uwansa da ya baro ya yi hijira za su iya samun shiga wani matsatsi. To sai ya ga bari ya yi wa mushrikai wani ɗan abu da za su sa su tausaya wa ‘yan uwansa. Shi a ransa yana jin cewa ko sun san da labarin zuwan Annabi, sai Allah ya ba annabinsa nasara. Labarinsa da za su samu na cewa zai kawo musu yaƙi ba zai hana ya ci nasara ba, saboda Allah ya masa alkawarin nasara. Shi wannan shine dalilin wato da yake ji a ransa. Saboda haka ya amfana da wannan. Wannan ya zama laifi, amma saboda tsayuwarsa a yaƙin Badar, da shi aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun sani Allah ya tsinkaye ya ma'abuta Badar waɗanda suka fita yaƙin Badar, ya ce ku je ku yi abin da ku ga dama, na gafarta muku. Sai ya zanto waccan hasana ɗin babba da ya samu ta cece shi akan aikata wannan laifin ne. Ya yi wani abu babba da Allah yake so sai ya cece shi. Mai hikima yana cewa idal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alf shafi. Yayin da masoyinka zai zo da wani laifi guda ɗaya, to sai ka dubi kyawawan ayyukansa duka sai su zama masu cutansa, sai su kawo masa ɗauki. Annabi yana cewa la yafruqu mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mu'mini ya ƙi ‘yar uwarsa mu'mina, wato kada miji ya ƙi matarsa. Idan akwai abin da baya jin daɗi tattare da ita na wani laifi da take masa, to zai ji daɗin kuma wani abu da take masa. To wancan mai daɗin ya cece ta mana, sai ya rangwanta mata saboda wannan abu da take masa da kyautatawa kuma ta wani ɓangaren. To abin da yake cewa a nan fi'lul ma'mur, Aikata wani abu da aka yi umarni da shi da ake so sai yana ceton mutum ko da ya faɗa cikin abin da aikata abin da ba a so, wanda yake nuna cewa janibin aikata umarni ya fi ƙarfi, ya fi girma akan janibin barin abin da aka hana. An gane hujjarsa? Sai ya ce wa naziru hadha fi shahidi, in muka dubi abin da zai ke a reality, abin da zai zama kamar wannan, an yaqtula ar-rajulu aduwwan li malikin huwa harisun ala qatlihi. Mutum ne zai haɗu da wani babban maƙiyin sarki wanda yana ta gwagwarmaya yadda zai kashe sarki. Wani babban maƙiyin sarki da yake ta ƙoƙari yana ta faɗi tashi yadda zai kashe sarki, sai wannan mutum ya kashe wannan maƙiyin na sarki. Wa shariba muskaran nahahu an shurbihi, sai kuma ya zo ya sha giyar da shi sarki ce daina sha. Fa innahu yatajawazu lahu an hadhihi zalla, to sai ga sarki ya kauda kai daga giyar da aka sha saboda an masa wani aiki, wani ƙoƙari babba a can baya. Na so a ce bai yi misali da shirbul muskir ba, kamata ya yi misali da sace dukiyarsa, sai ya ɗauke masa wani abu na dukiyarsa, ya sace masa wani abu na dukiyarsa, yana da wasu ‘yan dabbobinsa da ya ɗaure, sai je ya sace wani ɗan maraƙi, ya kashe wani babban maƙiyin sarki da yake ta neman yadda zai kashe sarki, sai shi ya yi nasara ya kashe shi. Amma kuma da aka zo sai aka samu kuma ya sace ɗan maraƙin sarki. Sarki kuma ya gargaɗe shi saboda ya san shi da ɗauke-ɗauke, kar ka sake ka taɓa kayana. Sai kuma ya samu gashi can ya yi wani gagarumin aiki mai matuƙar amfani ga sarki, amma kuma nan ya sace masa ɗan maraƙi. Kana ga zai biyo ta kansa saboda sace ɗan maraƙi? In ko har ya yi haka, to wannan sarki ya isa mutum. Ai zai ce je ka an baka, a ƙara masa wani maraƙin, a bashi bijiminsa. To shi ne ya ce to wani lokaci za ka bar, za ka yi wani abu da aka yi umarni da shi, kuma ka bi wani abu da aka hana, sai yin wannan umarnin in ya zanto babba ne kuma yana daga cikin abin da shi mai umarnin ya fi so, to sai ka ga ya cece ka akan ba a kama ka da laifin abin da ka aikata mara kyau ba. Abin da ya sa na ce da bai kai mata yin misali da shan giya ba, ya ce da cewa yi saraka malan lil malik, ce domin in shan giya ne haddi ne, haddi kuma haƙƙin Allah ne, baya saraya saboda maslaharsa. Sarki ba zai sarayar da haddi ba saboda shi maslaharsa shi, ai ba shi ya saba ba, Allah ya saba. An gane ko? Ba kamata ya faɗi wani abin da haƙƙinsa ne, in dukiyarsa ce tashi ce. Mutum ya ma mutum sata ba lalle ba ne ya kai shi gaban alƙali a yi masa hukuncin sata. Na shi ne na iya caje kana bar maka, shikenan haddin ya sarai da kansa. Sai idan ya kai shi gaban alƙali da ya ce a bi min haƙƙinsa, to a nan kuma alƙali zai bi masa haƙƙinsa. Amma idan wani abu ne wanda yake haƙƙin Allah ne mahad, kamar shan giya, kamar yayin zina a kawo shi gaban abin, to babu kuma wani abu da za a yi wanda zai sauke wannan haddin. Ƙar ya zo gaban shugaba. An gane? Shi yasa misali da giya nan bai yi ba. Kamata ya misali da satar dukiyar sarki. An gane ko? Fa innahu yatajawazu lahu an hadhihi zalla, zai yafe masa wannan kuskuren da yayi, wannan laifin da yayi, bal an amsalha, kai wasu ma da zai yi a baya can yake jin haushin sa akan su, duk zai yafe masa. Fi janbi ma ata bihi min mahbubihi, saboda abin da yayi wanda yake so, saboda abin da yake so da yayi shine kashe masa babban makiyinsa da yake ƙoƙarin yadda zai kashe shi. Wa amma idza taraka mahbubahu, amma da zai bar abin da shi wannan basaraki yake so, wa baghidahu, kuma ya bar abin da baya so, wato ya ce yi kaza bar kaza, sai duka ya ƙi yin wannan kuma ya ƙi yin wancan da baya son duka. Fa innahu la yaqumu tarku baghidihi bi maslahati fi'li mahbubihi abadan. Wannan abin da ya bari wanda baya so ba zai cece shi ba in dai har bai yi wancan abin da yake so ba. Ce da shi kada ka yi kaza, ina son ka yi min kaza, ka yi min kaza, kuma kada ka yi kaza, sai ya zama da dukka bai yi ba, bai yi abin da yake so, bai kuma yi abin da baya so ba. To barin kasancewa ya bar abin da baya so, Ba zai cece shi ba akan rashin yin wancan abu da ya sa shi yayi. Ashe kaga in ya zanto a janibin aikata umarni, wani abu da zai yi na aikata umarni zai samu ceto na aikata wani laifi da yayi, amma a janibin barin wani abu da aka hana shi ba zai cece shi ba in bai yi abin da aka umarce shi ba. Kaga ya nuna abin da aka yi umarni ya fi ƙarfi. An fahimci wajen? Kama idan amara al-malik abdahu bi qatl aduwwihi yahwa fa innahu la yaqumu tarku baghidihi bi maslahati fi'li ma'bubihi abadan. Yace kama idza amara al-malik abdahu bi qatl aduwwihi, kama wani basaraki ya umarci bawansa cewa akwai wani babban makiyina kaza kaza kaza, ina son ka kashe min shi. Wani hahu an shirbu muskiri, ya hana shi kuma ya sha giya. A nan mu ce wani hahu an sarƙati malihi, ce kada kuma ka saci dukiyata, ka taɓa min dukiya, amma ka je ka kashe abin nan. Fa asahu fi qatl aduwwihi ma qudratihi alayhi, duk da yana da yadda zai iya kashe masa makiyin, sai ya ki kashe masa shi tare da yana da ikon yin haka. Wata raka shirbar muskiri, kuma bai sha abin mayan ba, bai sha abin mayan ba kuma bai kashe makiyin ba. Fa innal malika la yahabu lahu jurma tarki amrihi fi jambi tarki ma nahahu anhu. To babu ta yadda za a yi wannan sarkin ya ƙyale laifinsa na rashin yin abin da ya umarni da shi saboda bai aikata abin da ya hana shi ba. Wannan sarkin ba zai ƙyale hukunta shi ba akan kin zartar da umarninsa da ya yi, ba zai hukunta shi ba saboda kawai bai sha giyar ba. Ka kawo shi yaya abin da na sa ka, ce to giya dai ban sha ba, to yaya maganar wancan makina da na ce ka je ka yi ɗan fansa a kansa, ka yi? Ya ce duka ban yi ba. Wannan ba zai cece shi ba don bai sha giya ba. An fahimta? Ce kaga mutumin banza, to me kai kenan? Shi kenan baka sha giyar ba sai ka kin abin da na saka. Wannan rashin shan giyar tashi ba zai cece shi ba. Ce to jikatar da dai baka sha giyar ba ba ko ba zai masa wannan ba. Wa qad fatara Allahu ibadahu ala hada, kuma haka Allah ya halicci bayansa akan wannan fitra ce. Fitra ce. Ka hana ɗanka yin wasu abubuwa sai ya daina, amma baya maka bin umarninka, ba za ka ji daɗinsa ba, ba ka iyale shi ba. Ka hana shi yin kaza, akwai wasu yara da yake bibi sa wanda ba suke ba na ƙwarai, mai cika in sake ganin ka da su, sai ya daina bin su. Ka hana shi zuwa sinima, ya ce ya daina zuwa, amma kuma duk wani abu da za ka sa shi ba zai ba. To dan ya daina waɗancan abubuwan baya bin umarnin ka kuma za ka ji daɗi ba. Wannan fitra ce ta ɗan adam. Fa hakaza as-sadatu ma'a abidihim wal aba'u ma'a auladihim wal muluku ma'a khadamihim. To haka nan shugabanni suke tare da bayansu, haka nan iyaye suke tare da 'ya'yansu, haka nan sarakuna suke tare da hadimansu. Wazzawjati ma'a azwajihim. Me yasa ce wazzawjat? Idan ce azwaji ma'a zawjatihim, ai haka kamata ko? Ko? Me yasa ce na aka ce na'am? Yace fa hakaza as-sadatu, sadatu din su ne manyan, su ne a sama, ma'a abidihim tare da bawansu. Wal aba, haka nan iyaye tare da auladihim ‘ya'yansu. Wal muluk, da sarakuna, ma'a khadamihim. Sai ce wal zawjat, ladies and gentlemen kenan. Sai da wal zawjat, da matan aure tare da mazajensu, kamata ce da mazaje tare da matansu. Ko duk zaman namiji shine a sama, kuma wannan saman yake faɗa a farko, sannan na ƙasan, tunda ai mu'amalar na saman ne tare da na ƙasan, ba mu'amalar na ƙasan tare da na saman ba. An gane? Laysa at-tariku minhum mahbub al-amri wa makruhahu bi manzilati al-fa'ili minhum mahbub amrihi. To zai iya zama mu bashi a zaujat din ma zai yi wanda yake tsoron matarsa tana wanda ita ce ogan. In ta bar, in ya bar, ya bar abin da ta hana shi, kuma ya yi abin da ta sa shi, to in duka ya bari, bai yi abin da ta sa shi ba, bai yi abin da ta hana shi ba, ba za ta ƙyale shi ba. Ta hana shi ya ƙaro aure, to ya haƙura.
Amma kuma wasu ‘yan abubuwa na jin daɗi da take sa shi baya yi, wani ba zai sa ta saurara masa ba. Wani mun aka sa abun, amma wannan ai baya da yawa, a sai in kaɗan ne ko? Sai ya ce laisa tariku minhum mahbub al-amri wa makruhahu bi manzilati laysa tariku minhum mahbub al-amri wa makruhahu bi manzilati al-fa'il minhum mahbub amri wa ba'd makruhihi bi wajhi. Wanda yake ya bar abin da aka yi umarni da shi da abin da aka hana ba zai zama daidai da wanda ya aikata abin da aka yi umarni da shi ba da aikata wani ɓangare na abin da aka hana, ba za su zama daidai ba. Ya yi abin da aka umarnin shi da shi kuma ya ɗan aikata wani laifi, to wancan da aka yi na umarni da shi sai ya taimaka masa kaga cewa an kau da kai daga laifinsa. Amma in ya ƙi 18, anna fa'ila mahbubin rabbi yastahilu an yaf'ala, nan baka karanta ba ko? To in baka karanta ko? To shikenan.
نعم. الوجه الثاني عشر أن فاعل محبوب الرب يستهيل بل يترك من مكروهه بقدر ما أتى به من محبوبه، فيستهيل الاتيان بجميع مكروهه وهو يفعل ما أحبه أو بغضه.
Aw ba'dahu ya kamata. Ma ahabbahu ay jami'a ma ahabbahu aw ba'da ma ahabbahu aw ba'dahu zai zama aw baghadahu ba. Na'am.
فغايته أنه اجتمع له الأمران، ويحبه الرب تعالى من وجه ويبغضه من وجه. أما إذا ترك المأمور به جملة فإنه لم يكن به ما يحبه الرب عليه، فإن مجرد ترك المنهي لا يكون طاعة إلا باقترانه بالمأمور كما تقدم، فلا يحبه على مجرد الترك، وهو سبحانه يكرهه ويبغضه على مخالفة الأمر، فصار مبغوضا للرب تعالى من كل وجه، إذ ليس فيه ما يحبه الرب عليه فيعمل.
Na'am. Yuwaddihu.
يوضحه التاسع عشر، وهو أن الله سبحانه لم يعلق محبته إلا بأمر وجودي أمر به إيجابا أو استحبابا، ولم يعلقها بالترك من حيث هو ولا في موضع واحد، فإنه يحب التوابين ويحب المحسنين ويحب الشاكرين ويحب الصابرين ويحب المتطهرين ويحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص، ويحب المتقين ويحب الذاكرين ويحب المتصدقين. فهو سبحانه إنما علق محبته بأوامره، إذ هي المقصود من الخلق والأمر، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فما خلق الخلق إلا لقيام أوامره، وما نهاهم إلا أما يصدهم عن قيام أوامره ويعوقهم عنها. يوضحه 20. أن المنهيات لو لم تسد عن المأمورات وتمنع وقوعها على الوجه الذي أمر الله بها لم يكن للنهي عنها معنى، وإنما نهى عنها لمضادته لأوامره وتأويكها لها وسدها عنها. فالنهي عنها من باب التكميل والتتمة للمأمور، وهو بمنزلة تنظيف طرق الماء ليجري في مجاريه غير معوق. فالأمر بمنزلة الماء الذي أرسل في نهر لحياة البلاد والعباد، والنهي بمنزلة تنظيف طرقه ومجراه وتنقيتها مما يعوق الماء. والأمر بمنزلة القوة والحياة، والنهي بمنزلة الحمية الحافظة للقوة والداء الخادم لها. قالوا: فإذا تبين أن فعل المأمور أفضل، فالصبر عليه أفضل أنواع الصبر، وبه يسهل عليه الصبر على المهذور والصبر على المقدور، فإن الصبر الأعلى يتضمن الصبر الأدنى دون العكس. وقد ظهر لك من هذا أن الأنواع الثلاثة متلازمة، وكل نوع منها يغني عن النوعين الآخرين. فإن كان من الناس من قوة صبره على المقدور، فإذا جاء الأمر والنهي فقوة صبره هناك ضعيفة، ومنهم من هو بالعكس من ذلك، ومنهم من قوة صبره في جانب الأمر أقوى، ومنهم من هو بالعكس، والله أعلم.
Na'am. Malam ya ce alwajhu thamin ashar, fuska ta 18, anna fa'ila mahbubir rabbi, wanda zai aikata abin da Ubangiji yake so, yastahilu an yaf'ala jami'a makruhi, ba zai yiwu ba a hankalci, ba zai yiwu ba kwata-kwata a ce yana aikata dukkan wani abin da kuma Allah baya so. Bal yatruku min makruhihi biqadri ma ata bihi min mahbubihi, gwargwadon abin da yayi wanda yake so zai bar gwargwadon wannan wanda baya so. Fa yastahilu al-ityanu bi jami'i makruhihi, ba zai yiwu ba ya zo da dukkanin abubuwan aikata, ya aikata dukkan abubuwan da Allah baya so, wa huwa yaf'alu ma ahabbahu aw ba'dahu, yana aikata abin da Allah yake so ko sashin abin da Allah yake so. Ba zai yiwu ba yana aikata abin da Allah yake so ko sashin abin da Allah yake so kuma yanzu yana aikata dukkan wani abin da Allah baya so, ba zai yiwu ba. Fa ghayatuhu annahu ijtama'a lahu amrani, gayar abin da zai faru da shi, ƙarshen abin da zai iya faruwa da shi shine abubuwa biyu su haɗu. Shine wani abu da Allah yake so yayi wani abu da Allah baya so, amma yayi duka wani abu da Allah baya so tare da cewa yana yin abin da Allah yake so ko yana yin ɓangaren abin da Allah yake so, ba zai yiwu ba. Amma zai yiwu yayi wani abin da Allah yake so kuma yayi wani abin da Allah baya so, ya hada duk abin nan, khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ya hada kyakkyawa da mummuna. Fa yuhibbuhu ar-rabb ta'ala min wajhin, ta wani ɓangare Allah ya so shi, wa yubghiduhu min wajhin, ta wani ɓangare kuma Allah ya kishi, ya kishi ta ɓangaren abubuwan sa masu kyau da yake yi, ya kuma yi shi ta ɓangaren abubuwan sa marasa kyau da yake yi. Abin da yake cewa duk wanda zai yi mahbubin rabb, zai yi abin da Allah yake so, shi su ne fi'lul ma'murat, abubuwan da Allah yake umarni da su, zai zanto yana aikata su ko yana aikata wani sashin su, to ba zai yiwu ba kuma a same shi yana aikata duk wani abin da Allah ba su. Saboda ai wasu abubuwan da Allah baya so kishiyoyin waɗannan abubuwan da yake so ne, ba za su haɗu ba. In yana wannan to baya wancan kenan. An gane kamar da muka yi ta misali a baya, in ya zama da yana adalci kaga kenan baya zalunci, in ya zama mai kama kai ne kaga kenan ba mai alfasha ba ne, ya zama mai gaskiya ne kaga kenan ba makaryaci ba ne, in ya zama mai amana ne kaga kenan ba mai mace amana ba ne, ba ha'ili ba ne. Kaga ba zai yiwu ba a ce yana aikata waɗannan kyawun ayyuka kuma ne yana aikata munanan. Dole akwai waɗanda suna kishiyantar abubuwan da yake aikata ne, ba zai yi aikata su biyu tare, sai dai ya zama mai aikata wannan ko mai aikata wannan. Yace sai dai gayar abin da za a iya samu shine ya haɗa abu biyu, ya samu shi, a same shi wato mai gaskiya ne ta wani ɓangare, yana sallah, yana azumi, yana abin nan, amma kuma ta wani ɓangaren kuma yana ba kyautata iyalinsa misali, ko yana cutar da ita, ko yana abin nan. Kaga ga wani abu mai kyau yana yi, za ka samu a waje yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, yana kula da haƙoƙinsu, amma kuma a gidansa ba kula da haƙoƙin iyalinsa. Kaga ya haɗa kyakkyawa da mummuna, amma ba zai yiwu zama yana kyakkyawa ba kuma duk abubuwan da suke munana yana yin su, ba zai yiwu ba. To sai Allah ya so shi ta ɓangaren abin da yake mai kyau, ya ƙi shi kuma ta ɓangaren abin da yake ba kyau. Wannan shine abin da wasu ƙungiyoyi a tarihin musulunci suka kasa ganewa har suka faɗa cikin bata, kamar khawarij da mu'tazila. Kamar khawarij da mu'tazila, sai mutum ko dai ya zama mumini mumini ko kawai ba mumini ba ne, ba zai zama mumini fasiki ba. Su a gurinsu ba zai zama mumini kuma yana aikata fasikanci ba, zai zama, ba zai yiwu ba. Saboda ko dai zama yana da imani mumini ne, in ko ba yana da wani abu na laifi to sai kawai ba muminin ba ne kawai.
Khawarij su ce kafiri ne kai tsaye, khawarij su ce ai kawai in aka same shi ya aikata saban Allah kawai ya kafirta. Ba zai yiwu ba yana mumini amma kuma mai saban Allah, su a gurin su ba zai yiwu ba. Kawai in zama mumini ko ya zama kafiri, ko kuma ya zama gashi nan bi manzilatin bainal manzilatayn a wurin Mu'tazila, ba za su ce masa mumini ba, su ce masa kafiri ba. Fasiki ne amma ba za su kira shi mumini ba, za su yi muminin fasikin ba. Saboda me? Saboda imani a gurin su wani dunkulallen abu ne guda ɗaya, ko a same shi duka ko a rasa shi duka. Ba su yadda cewa ta wani ɓangare mutum zai iya zama mutum abin soyuwa a gurin Allah ba, ta wani ɓangaren kuma ya zama abin da Allah baya so. Shi yasa Ahlus sunna suka yadda cewa akwai mumini da imaninsa yana nan a zuciyarsa, asulul imani yana nan a zuciyarsa, amma za a iya same shi kuma fasiki ne. To wannan a gurin mu Ahlus sunna tahta mashi'atillah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Allah ya ga dama ya gafarta masa, Allah ya ga dama ya azabta shi, yadda ya ga dama zai yi shi. Sannan in ya kai shi wuta ba zai dawwama ba, za a yi wanke masa wannan zunuban ne da ya fitar da shi daga ƙarshe a kai shi aljanna. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. A yayin da khawarij da mu'tazila suka kasa gane wannan, saboda su a gurin su ko dai zama mu'mini duka ko ya zama kafiri, babu wani abu tsakiya. Wa amma idza taraka al-ma'mura bihi jumlatan fa innahu lam yaqum bihi ma yuhibbuhu ar-rabb alayhi. Amma idan ya bar abin da Allah ya umarni da shi gaba ɗaya, ya zama da duk wani abin da Allah ya umarni shi baya yi, to babu ta yadda za a yi kuma a gan shi yana a samu wani abu tare da shi wanda Allah yake so. Fa inna mujarrada tarki al-manhi la yakunu ta'atan, domin kawai dan ya bar abin da aka hana ba zai zama da'a ba, illa bi iqtiranihi bil ma'mur, sai ya haɗu da abin da aka umarni da shi, kama taqaddama, kamar da ya gabata, abin da ya gabata a wajihi na 15 da wajihi na 9, kamar da muka ce. Fala yuhibbuhu ala mujarrad at-tarki, dan kawai ya bar wani abu da aka hana ba zai sa Allah ya so shi ba. Wa huwa subhanahu yakrahuhu wa yabghuduhu ala mukhalafati al-amri, alhalin Allah yana kin shi, baya san shi saboda ya saba wa umarni, saboda ya saba wa umarni, yi kaza yi kaza yi kaza duk baya yi. To dan ya bar wasu abubuwa da laifi baya yin su, wanda ba zai sa Allah ya so shi ba. Fasara mabghudan lirabbi min kulli wajh, ta kowace fuska sai ya zanto Allah baya san shi. Idh laysa fihi ma yuhibbuhu ar-rabb azza wa ma yuhibbuhu ar-rabb alayhi, dan baya da wata sifa ko wani aiki da yayi da zai sa Allah ya so shi. Fata'ammalu, ya ce to ka duba wannan fuskar sosai, za ka gane ƙarfin aikata umarni, ƙarfin aikata umarni. Yuwaddihuhu at-tasi' ashar, na 19 zai ƙara fito maka da wannan wajahin na 18. Wa huwa anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yu'alliq mahabbatahu illa bi amrin wujudiyyin amara bihi ijaban aw istihbaban. Ba inda Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani ko a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya danganta soyayyarsa dan an sai da aikata wani abu da yake samanne, sai da yin wani abu da Allah ya ce ayi, da da ya danganta soyayyarsa, ko dai umarni na wajibci ko umarni na mustahabbanci, ko dai abin da ya umarni shi wajibi ne ko mustahabbi ne, a nan ne Allah ya danganta soyayyarsa. Walam yu'alliqha bit-tarki, babu inda Allah ya danganta soyayyarsa da barin wani abu, ce Allah yana son wanda suka bar kaza, sai dai wanda suka yi kaza. Amma dan barin shi karan kansa ba dan abin da ya lizimta ba, to Allah bai yi wannan ba. Wala min haisu huwa wala fi mawdi'in wahid, ko da a guri ɗaya. Fa innahu yuhibbu at-tawwabin, Allah ce yana son masu tuba, wa yuhibbu al-muhsinin, ce yana son masu ihsani, wallahu yuhibbu al-muhsinin, Allah yana son masu ihsani, wa yuhibbu ash-shakirin, yana son masu gode masa, wa yuhibbu as-sabirin, yana son masu haƙuri, wa yuhibbu al-mutatahhirin, yana son masu tsarki, wa yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Hakanan Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa sahu-sahu kamar wani gini wanda yake haɗe da juna. Allah ya ce yana son su. Wa yuhibbul muttaqina, Allah ya ce yana son masu takawa. Wa yuhibbu dhakirina, yana son masu zikiri. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tambayi sahabbai ahabbul a'malu ila Allah, ce ahabbul a'mal, inda ya ce ahabbul a'malu ila Allah as-salah, yin sallah shine yafi komai soyuwa a gurin Allah.
Hadisin ahabbu al-a'malu ila Allah as-salatu fi waqtiha, yin sallah a lokacinta, hadisi Ibn Mas'ud. Da kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikukum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa idribu a'naqakum. Qalu bala ya rasul Allah. Qala dhikrullah. Nabi ya ce bana sanar da ku mafificin aikin ku ba, mafificin ayyukanku, mafi alkhairin ayyukanku, kuma wanda yafi tsarki a wajen sarkinku shine Allah, wanda yafi ɗaukaka ga darajarku, yafi alkhairi sama da ku haɗu da maƙiyanku su sare ku, ku sare su. Sabai suka ce bana ya Rasulullahi, wani aiki ne wannan mai irin wannan matsayi? Annabi ya ce zikrullah, ambatan Allah. Kaga duk waɗannan ayyuka ne aka danganta su, aka danganta soyayyar Allah da su. Amma duk inda kaga an yi maganar barna ko barin barna, sai dai a ce Allah baya son kaza. Da kake daga hannu inda Allah subhanahu wataala da kalmar mahabba ta zo an kore ta, in ce Allah baya son kaza, to zaka samu abin da duk abin da yake barna ne aka sai dai Allah ce baya son shi. Wallahu la yuhibbul fasad, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, wala ta'tadu inna Allah la yuhibbu al-mu'tadin. Kaga la yuhibbu, la yuhibbu, la yuhibbu, la yuhibbu Allahu al-jahra min al-qawl bis-su'i min al-qawl illa man zulim. Duk zaka samu kore mahabbar ake a nan. In aka kawo wani mummuna ake sai dai a kore mahabbar. Amma inda aka tabbatar da mahabba, soyayya ta Ubangiji, to zaka an faɗa aiki ne mai kyau. Fa huwa subhanahu wa yuhibbu almutasaddiqina, yana san masu sadaka. Fa huwa subhanahu innama allaqa mahabbatahu bi awamirihi, Allah ya danganta soyayya sani da umarninsa. Idh hiya almaqsud min alkhalq wal amri, domin umarninsa ɗin nan, abubuwan da ya umarni su ne maqsudin halitta, dan su Allah ya halitta, kamar yadda ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Fama khalaqa al khalqa illa liqiyam awamirihi, Allah bai halicci halittu ba sai dan tsayawa da umarninsa. Wa ma nahahum illa amma yasudduhum an qiyam awamirihi wa yu'awwiquhum anha, bai hana su abin da ya hana su ba sai dan wannan abin zai hana su tsayawa da umarninsa ya kawo musu cikas, kamar yadda ya faɗa a wajahi na farko. Muka koma wajahi na farko za mu ga ya yi wannan maganar. Yuwaddihuhu, abin da zai ƙara fito da maganar sosai, annal al-20 na 20, annal manhiyat law lam tasudda an al-ma'murat, abin da Allah ya hana da bai kange mutane ba daga fada, annal manhiyat, abubuwan da Allah da ya hana, law lam tasudda anil ma'murat, da ba su hana, da ba su zanto masu hana abin da Allah ya yi umarni ba. Wa tamna wuqu'aha ala alwajhi alladhi amara Allah biha, su hana aukuwar abin da aka yi umarni kamar yadda Allah ya umarni da su, lam yakul lillahi anha ma'ana, to ba wata ma'anar a ce an hana abu. Allah ya hana shan giya saboda me? Saboda za ta jawo a bar sallah. Inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Saboda haka dan abin da giya take haifarwa na hana mutum yayi sallah yadda ya kamata, ya ambaci Allah, yayi abin da ya dace, aka hana. To da a ce ba wata matsalar da za ta kawo bawa a cikin harkar ibadarsa, ba dalilin da ba wata ma'anar da zai sa a hana ta. Wa inna ma naha anha li mudaddatiha li awamirihi, saboda an hana waɗannan abubuwa ne saboda sun kishiyanci umarninsa. Wa ta'wiqiha laha wa saddiha anha, kuma suna hana faruwar wannan abun, suna kawo musu cikas, suna kuma toshe mutane daga aikata su. Fannahyu anha min babit takmili, kaga hani a nan, hanin waɗannan abubuwa da aka hana yana daga cikin babin kammalawa wata timmati da cikawa, dan ya zanto bawa ya zo da aikinsa cikakke. To kada ya kaza, kada ya kaza, la taqrabu salata wa antum sukara. To in kuna da maye, kuna cikin maye, ba za ku yi sallah yadda take ba. Fa huwa bi manzilati tanzif turuqil ma'i, Wato daidai yake da a ce hanyar da ruwa yake shigowa ta ciki a tsabtace ta, a gyara ta, ta zama tsabtsab, liyajriya fi majarihi ghayra mu'awwaq, sai ya zama ruwa yana gudu ba tare da wani abu yana samun masa cikas ba. Saboda haka a gyara hanya, in kwatami ne, a gyara masa hanya yadda zai dinga gudu, kada wani abu ya masa cikas. Fal amru bi manzilati al-ma'i alladhi ursila fi nahrin li hayati al-bilad wal ibad. To shi umarni a matsayin ruwa ne, matsayinsa matsayin ruwa ne da aka aika shi zuwa ga wata korama, wadda da koraman nan mutanen gari da garin gaba ɗaya za su rayu. Za a samu abin da za a sha, mutane su sha, dabbobi su sha, abin da za a yi shuke-shuke da sauransu. To shi umarni haka yake, wannan shine matsayinsa. Wannan hayu shi kuma hani, kada ai kaza, kada ai kaza, bi manzilati tanzifi turuqihi wa majrahu, matsayinsa matsayin wato tsabtace ko gyara hanyoyin magudanar shi wannan korama ne. Wa tanqiyatiha, da tsabtace ta, mimma yu'awwiqul ma'a, abinda zai hana ruwan tafiya. Wal amru bi manzilati al-quwwati wal hayati, shi umarni matsayin shi matsayin kuwa, ƙarfi da rayuwa. Tare da mutum yana buƙatar abubuwa guda biyu, yana buƙatar ya zanto mai rai ne zan ya zanto mai amfani, sannan abu na biyu ya zanto yana da kuma ƙarfi tare da shi, yana da karsashi, zai iya yin abubuwan da aka sa shi. Waɗannan abubuwa biyu to daidai suke da umarnin da ake bayarwa. Wannan bi manzilatil himyati alhafizati liquwwati, ita shi kuma hani matsayinsa matsayin a kare jikin ne ta hanyar hana amfani da wasu abubuwa masu cutarwa, ce kai yayi kaza, kai ya ci kaza, kai yayi kaza, kai kaza, dan ƙarfin jikinsa ya ci gaba da zama tare da shi da lafiyarsa da rayuwarsa. Lil quwwati wad dawa'il khadim laha, shi hadin nan kamar wato kamar magani ne da yake taimakawa wato ita wannan ƙarfin na jiki da kuma rayuwa. Qalu fa idza tabayyana anna fi'l al-ma'mur afdal, to idan aka gane cewa aikata umarni shi yafi, fasabru alaihi afdalu anwa'is sabri, to haƙuri akan aikata abin da aka yi umarni shi yafi falala. Wa bihi yasulu alaihi sabru ala al-mahdhuri, idan har zai samu haƙuri akan aikata umarni, to wannan zai sauƙaƙa masa samun haƙurin barin abin da aka hana shi. Wasabr ala al-maqdur, zai sauƙaƙa masa samun haƙuri akan kaddara mara daɗi za ta same shi. Fa inna as-sabr al-a'la yatadammaru as-sabr al-adna dun al-aks, domin idan aka ce haƙuri akan aikata umarni shine sama, to duk abin da ka samu na sama to abu ne mai sauƙi ka samu na ƙasa da shi, amma dan ka samu na ƙasa ba lalle ka samu na sama ba. An gane? Yace wa qad zahara laka min hadha, to da wannan tattaunawar zaka gane annal anwa' ath-thalatha mutalazima, duka waɗannan nau'uka uku na haƙuri da ya ambata suna ɗamfare da juna ne, suna tafiya tare ne. Haƙuri akan aikata umarni, haƙuri akan barin hani, haƙuri akan kaddara, waɗannan uku tare suke tafiya, kowanne yana jawo ɗan uwansa, ba sa rabuwa. Wa in kana minan nasi man quwwatu sabrihi ala al-maqdur, ha ya ce wa kullu naw'in minha yughni 'an an-naw'ayn al-akharayn, in ka samu ɗaya ka samu sauran. In ka samu haƙuri akan aikata umarni, to wannan zai haifar maka haƙuri akan barin abin da aka hana ka, haƙuri akan kaddara. Kowanne ka samu daga ciki zai haifar maka da ɗan uwansa, dan tare suke, kowanne yana riƙe da hannun ɗan uwansa. In ka ja wannan to ka ja su duka. An gane? Yace wa in kana minan nasi man quwwatu sabrihi ala al-maqduri, duk da cewa a cikin mutane akan samu wanda yake da ƙarfin haƙuri ya jure wa kaddara, yana da wannan ƙarfin, in abu ne na kaddara mara daɗi ya same shi zaka yana da haƙuri da juriya. Fa idza jaa al-amru wan nahyu fa quwwatu sabrihi hunaka dha'ifa, amma a ta ɓangaren umarni da hali kuma sai ka samu haƙurin sa bai da ƙarfi. Abinda za a ce yi kaza bar kaza sai ka ga a nan bai cika kiyayewa ba, amma in kaddara ta same shi ka same shi mai haƙuri. Akwai wannan. Wa minhum man huwa bil aks, wani kuma akasi, zaka same shi kuwar ƙarfin Umar ƙarfinsa ta ɓangaren umarni ne, sauran kuma yana da rauni. Wani kuma ƙarfinsa ta ɓangaren ya bar abubuwan da aka hana shi, amma sauran kuma yana da rauni. Wa minhum man quwwatu sabrihi fi janib al-amri aqwa, cikin su akwai wanda ƙarfin umarnin ƙarfinsa yana janibin aikata umarni. Wa minhum man huwa bil aks, wani kuma janibin wato aikata barin hani nan yafi ƙarfi. Saboda haka kowanne ne zaka same shi yana da nashi gurgurdan sifar sakurin da ya siffanta da shi. Amma duka waɗannan haƙuri guda uku, Haƙuri akan al-ma'muri da haƙuri akan tark al-mahdhur wal sabr ala al-maqdur, akan su duka addini ya ginu, akan su rayuwar musulmi ta ginu. Ba zai yi a samu musulmi ba face an same shi da waɗannan sifofi guda uku, kowanne gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah ya samu dace. Za mu tsaya a nan, abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.